Assalamu alaikum jama'a. Farko muna gode wa Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata wajen shugaba sallallahu alaihi wasallam. Zan yi da amfani da wannan dama wajen na jawo hankali, musamman hankalin matasanmu magoya baya, musamman matasa wanda suke ansa su magoya baya na ne, ni Yusuf Imam Ogan Ɓoye. Ina jan hankali da dukkanin matashin da zai zo ya jingina sunansa da sunana, kuma ya dinga ciwa al'umma mutunci, ko kuma ya dinga ciwa shugabanninmu mutunci na siyasa, kuma ya ce shi kwamanda na ne ko shi yaro na ne ko amana Ogan Ɓoye. To daga yau Asabar 18 ga watan 5 shekara ta 2024, duk wani ɗa wanda ya ƙara shiga wani midiya ko kuma a fili ya yi amfani ya kara sunansa da sunana ya ci zarafin mutane ba tare da sa hannuna ba, to billahi lazi la ilaha illa huwa zan yanke masa hukunci da irin yaren da yake ji. Wannan sunan na Ogan Ɓoye da ka gani suna ne wanda sama da shekara 25 ana suturogun ba dare ba rana sannan ya ansa sunansa Ogan Ɓoye. Kuma wannan suna na Ogan Ɓoye da ka gani, Ogan Ɓoyen ne kawai a nan yake magana, amma runduna ce wannan ta Ogan Ɓoye wanda tun daga jihar mu Kano har sassan Najeriya daban-daban. Kuma wanda yake kare sunan ma da sunan ya san kowaye Ogan Ɓoyen, shi yasa yake kare sunan idan yayi ya zama siyasar ta sa zama ta yanci ni in ci tuwo. To lalle ba zan lamunci wannan renin hankalin da renin wayan ba. Lalle dukkanin wanda ya ƙara kare sunana da sunansa ya ciwa wani mutunci ko kuma ya faɗi wata magana musamman ma ga shugabanninmu na siyasanmu ta Kwankwasiya, siyasanmu ko kuma shugabanninmu da shugabannin Kwankwasiya, to billahi lazi la ilaha illa huwa za mu yanke masa hukunci da irin yaren da yake ji. Za mu tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Jama'a salamu alaikum.